Da ni. Wannan al'amari yana nema ya fi ƙarfin zuciyata. Ta kai ga na bayyana duniya shi. Ya Allah, ka ƙarfafa zuciyata da juriya kada ta fito da maganar nan. Allah kada ka bari a sani. Allah kada ka bari a sani. Allah, Allah kada ka bari a sani.
Alhaji.
Na'am.
Tun ɗazu na haɗa abinci a dani baka fito ba ka ci.
Allah ya miki albarka Hauwa. Amma ki nemi wanda zai amfani da shi ki bayar. Ni ki kawo min shayi kawai ya ishe ni.
Haba Alhaji. Me ka ci da zaka ce ba zaka ci abinci ba? Jiya da daddare ma fa haka ku kwanta baka ci komai ba. Ni kan ban san laifin da muka yi maka kake so ka hukunta mu ta hanyar ƙauracewa abincinmu ba.
Yanzu shayin da nace ki kawo ba ke kika dafa ba? Kin ga, kar ki zargi kanki da laifin da ban ce kin aikata mun ba. Kin ji ko? Ki je ki kawo abin da na umarce ki.
Alhaji, ina son magana da kai.
Zauna ina sauraron ki.
Alhaji, dukkan mu a gidan nan, kowa na gidan yana cikin damuwa saboda halin da kake ciki.
Ba ni da wata damuwa.
Dai na san ba jayayya zan yi da kai ba. Amma maganganun da na ji kana ta faɗa a daren jiya ya tabbatar da lallai akwai wani abu a ƙasa.
Idan har kin ji addu'o'in da nake yi jiya, to bai kamata ma a ce kin mun wannan tambayar ba. In har kin ji kukan da nake miƙa wa mahalicci na, me yasa kike so ki sani to?
Babu. Kawai dai idan har mun sani din za mu iya taimaka maka da addu'a da shawarwari.
Idan za ku yi min addu'a ba dole ba ne sai kun ji abin da ke damuna sannan. Ai ba sharaɗi ba ne idan za ka taimaka wa mutum da addu'a sai ka ji matsalarsa.
Alhaji, dan Allah ka gaya mana halin da kake.
Kin ga, ki daina min magiya akan abin da kika sani ba zan yi ba. Je ki kawo min abin da na umarce ki. Nasir, Abba, na san za ka yi mamakin kiranka da na yi na kawo ka wannan wurin. To muhimmancin magana da nake so mu da kai ne yasa na kawo ka nan. Wato Nasir, ka san yadda rayuwa take. An kawo wani munzali wadda saboda wani abu da yake damuna a rayuwa. Rayuwa ka san babu yadda ba ta kasancewa. Na kawo wani munzali wadda saboda wasu matsaloli ina so in ja baya a wannan harka ta kasuwanci. Da na hanga na hango sai na gane cewa yayanka ba shi da nutsuwa da hankalin da zan iya ɗora shi akan harkokina gaba ɗaya. Ka san shi da shiririta. Wannan shine dalilin da ya sa na nemi mu zauna da kai, saboda kai nake so in danƙawa ragamar komai da komai na kasuwanci na. Da fatan ka gane.
Abba, anya zan iya gudanar da wannan aikin ni kaɗai?
Sanin cewa za ka iya gudanarwa shi yasa ne na nemi mu zauna da kai ai. Me yasa ban nemi mu zauna da wani ba? Da fatan ka fahimta. Kar ka ji komai, na yarda da kai. Na san kuma za ka iya riƙewa.
Na gode Abba, kuma insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙarina. Abba, dama ina son ganin ka, amma ban sami irin wannan damar ta ni da kai ba. Abba, na fahimci kwana biyu akwai damuwa a tattare da kai. Kuma sai gashi yanzu maganar da ka gaya min ta ƙara tabbatar min da haka.
Nasir, idan har Kana ƙaunata, kana so kuma ka ga cewa matsalar take damuna an kawar da ita. Addu'a kawai za ka yi min, ka ji ko?
Ka ji Abba.
Yawwa, kar ka yi bincike.
Ba komai.
Nasir, na san za ka fuskanci ƙalubale da yawa a cikin gidan nan. Saboda ɗaga darajarka da mahaifinku ya yi, musamman ta ɓangaren Usman. To amma ba na so ka kula shi. Duk abin da zai yi, kar ka saurare shi, duk da dai na san cewa dama ba ka daka ta tashi.
Ai ni Umma, duk abin da ya yi Usman zai min ba zan dakata tasa ba. Domin daga na gaba akan gane zurfin ruwa. Mutumin da bai raga wa iyayensa ba, me zai ma ballantana ranka ya ɓaci. Da jima da nauyin da aka ɗora min ta yadda zan gana sauke shi lafiya.
Na ji daɗin wannan maganar taka, Nasir. Allah ya maka albarka.
Amin.
Ubangiji Allah ya taya ka riƙo.
Amin.
Allah kuma ya tsare ka.
Amin. Na gode Umma.
Allah ya ma albarka, na gode.
Gaskiya Alhaji, kai gaggawan yanke hukunci. Duk da na san cewa Nasir zai iya gabatar da harkokin kasuwancinka. To amma me yasa kai haka ba tare da ka shawarce ni ba? Sannan na fuskanci a 'yan kwanakin nan kana cikin wani yanayi na damuwa wanda kusan baka so kowa ya san me kake ciki. Na kuma lura iyalanka sun fara tunani suna zargin kansu, wala Allah akwai laifin da suka yi maka.
Alhaji Abbas, ko kaɗan babu wanda ya min laifi a cikin iyalaina.
To kai ka san haka. Wala Allah su ba su san haka ba. Ya zama kuma dole ka sanar da su. Sannan na so ka sani daga wannan lokacin gaskiya ba zan sake tambayanka abin da yake faruwa da kai ba. Tunda lokaci ya zo da za mu fara ɓoye ma junanmu wani abu tsakanina da kai.
Alhaji Abbas, kai haƙuri. Na san wannan furcin da kai yanzu ɓacin rai ne ya jawo shi. Amma kai ma ka san ai babu wani lokaci da zai zo wanda za a ce mutuncinka a idona ya fara samun koma baya, babu shi. Kawai dai a rayuwa duk matsalar da ta damu mutum har ya batta a cikin zuciya, in har kaga ta yi tsatsa wannan matsalar ta fito waje har wani yana iya gani ba tare da shi ya buɗe baki ya faɗa ba, ya kamata kasancewa ba ƙaramin matsala ba ce. Kuma ina ƙara baka haƙuri, idan lokacin da ya dace ka sani za ka sani, amma a yanzu dai ka yi haƙuri akan wannan maganar.
To, shikenan. Allah ya kyauta.
Ba komai ba ne sa na tara ku a nan illa fahimta da ni cewa da ku da 'ya'yanku kun sa kanku a cikin wani hali sakamakon kuna zargin cewa kun aikata min wani laifi. To ko kaɗan al'amarin ba haka yake ba. Ku kwantar da hankalinku. Kun ji ko?
Haba Alhaji, ai kai ma ka san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Ta ya za a kai hankalinka a tashe kuma a ce mu namu hankalin ya kwanta? Ai ba zai yiwu ba.
Shi yasa na tara ku da muku bayani. Kuma duk mutumin da ya ɗauki kansa ya sa a cikin wani hali ya kuka da kansa, kar ya ce ni na sa shi, ba ruwana. Na tabbata muku da cewa babu wanda ya mun wani laifi. Kun ji na gaya muku.
Alhaji, ta ina hankalinmu zai kwanta bayan kai naka hankalin bai kwanta ba? Babu yadda za a yi mu samu nutsuwa.
Ni je na shiga uku Umma. Sai ka ce ni kaɗai aka haifa a garin nan gabaki ɗaya. Mutane duk sun sa min ido, ni fa ba wani abin da nake yi wallahi Umma.
Ba dole a kalle ka ba. Dubi yadda ka mai da rayuwarka. Gabaki ɗaya ka fita zakka a cikin 'yan uwanka, ka zama daban. To bari ka jin gaya maka, ba komai ba ne yake damun mahaifinku illa baƙin cikin abin da kake yi masa. Ni a tunanina ko duniya aka tattaro aka baka ba za ka irin wannan rayuwar ba, amma dube ka yanzu.
Aba, Umma, ya za a ce baƙin ciki na ne yake taɓa ba? Ina kawai Shi Abba in kin kula ai girma ya dan fara zuwa mishi, saboda haka irin rikicin nan ne na tsufa shi yake damu.
Allah rufe min baki, mutumin banza, mutumin wofi, tashi ka bani guri. Kuma wallahi kar ka ƙara dawo min gida a cikin irin wannan yanayi, ranka zai yi mummunan ɓaci. Tashi ka ban guri na ce. Ba zan yi maka baki ba. Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka.